الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى من اهتدى بهديه واستمسك بسنته ودعا بدعوته وسار على نهجه ودربه إلى يوم الدين. فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar mika godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin nan mai kowa mai komar, wanda cikin hikimansa da kaddarawansa ya sake haɗa mu a wannan yammaci mai albarka, yammaci na Lahadi, hijira ta Annabi sira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ta shekara 1446 a cikin watan nan na Rajab, wanda ya yi kwana na 5, dace da hijira kalan na Baturi wanda ta yi 2025 a cikin wata na 1 wanda ya yi kwana na 5. Muna kada gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu lafiya na halartar wannan karatu mai albarka a cikin wannan littafi mai albarka, Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan Al-Bukhari wa Muslim, na Allama Muhammad Fuad Abdul Baki rahimahullah ta'ala. A yau muna cikin darasi na 105. A wancan sati mun karatu kan darasi na 104. Muna cikin wannan ainihin Kitabul Idaini, wanda muka yi karatu a wancan sati, muka kwana a tsakiya, wanda ba mu kai ƙarshen babin ba. Mun karanci hadisin nan na Abdullahi dan Abbas, habrul umma turjuman al-Qur'an, da Jabir dan Abdullah. Su duka baki da suka fara suka cewa lam yakun yu'azzan yawm al-fitr wala yawm al-adha. Lallai ne a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a kasance ana kiran sallah ga ainihin Idul Fitr ko Idul Adha ba. Wato ita wannan ainihin sallah ta Idi ba za a kira mata sallah ba. Haka nan kuma ba da a ta da ikama ba. Wannan ita ce ainihin sunna ta Idi, saɓanin sallah ta Juma'a da sauran salloli guda biyar baki ɗaya. Wannan shine Imam Bukhari ya fitar a cikin Kitabul Idain, sai ce babul mashi war rukubi ila al-eid was salatu qabla al-khutbah bi ghairi azanin wala iqama. Babu kenan na tafiya ko abin ko hawa, ka yi tafiya ka tafi filin Idi ko ka hau abin hawa zuwa ga Idi, sa'an nan da yin hutuba, ko mu ce da yin sallah wato ainihin kamar hutuba, sa'an nan kuma ba da kuma ainihin kiran sallah ba, ba da ikama ba. To mun kwana kan wannan hadisin Abdullahi dan Abbas, wanda yake ya faɗa cewa annahu arsala Ibnu Arsala ila Ibn Zubair fi awwal ma buyi'a lahu. Muka cewa ya aiki, saboda tabi'i ya aika zuwa ga ainihin wato Ibn Zubairi lokacin yana ainihin wato gwamna ko yana shugaba a farkon lokacin da aka masa mubaya'a. Muka ce ya aiki wa Atta bin Abi Rabah zuwa ga ainihin Abdullahi ibn Zubair, ya sanar da shi cewa lam yakun yu'azzan bis salati qabla al-fitr wa innama al-khutba ba'da as-salah. Ya sani cewa ba kasance ana kiran sallah ba, wato ba a kiran sallah yawmal fitr, ay yawma idil fitr, ranar idin nan na al-fitr. Wa innamal khutba ba'da as-salah. A sani cewa khutba bayan sallah ake khutba, saboda a sanar da duk wani shugaba ya san cewa ba ya da iko, ba ya da dama ya canza wani abu a cikin addinin Musulunci. Inna ba duk wanda zai zo, kowa zai samu makami a cikin addini, sai dolinsa ya yi biyayya da Allah da manzonsa. Yanda Allah ya saranta addininsa, yanda manzon Allah ya sunnantar da sunnansa, to haka din zaka dinga biya. Dangane da haka, ba a samun wani shugaba a yau ko a gobe har ila kiyamus sa'a da zai iya zuwa ya canza wani abu a cikin addini. Tun da sahabbai a gabansu da tabi'ai a gabansu ba su yarda wani shugaba mai mulki ya canza wani abu na sunnan annabi ba. Da zarin ya hau za a sanar da shi. Sallar idi fa da an zo sallah ake yi sannan a yi kutuba. Ka sani, in ba ka ina amfanin aika wannan sako zuwa gare sa? A cewa an yi sabon gwamna, kamar yadda yau Ghana muka yi sabon gwamna ko? Yanzu kowa abin da ya dame shi shine cikin shi, ko ba ka ba? Kowa abin da ya dame sa contract ɗinsa, kowa abin da ya dame sa shi ma a ba sa ainihin daman wani wuri shi ma ya lasa. To amma sahabban manzon Allah abin da ya dame su addini. In ba haka ba kawai sai dogon wasiƙa ya aika zuwa ga gwamna, ya ce ka tabbatar fa Abdullahi dan Abbas fa karantarwa yake yi, ya tara almajirai, ya yi kaza, ya yi kaza, ko ba ka ba? Saboda gwamna ya san da shi a yanka masa kaso. A'a, ba manufansu kenan ba. Manufansu a rayar da sunnan annabi, manufansu a daidaita shugaba akan addini, sannan a taimaka masa da addu'a. Shine kawai manufan sahabban annabi. Wannan kuma shine abin da yake rataya a wuyan duk wani malamin sunna da mabiyin sunna. Haka ya kamata ka yi, haka ya kamata ka yi. Ba ka zuwa ofisin shugaba ko ofisin ainihin wato minista ko menene don cikinka, a'a, don al'umma, sannan kuma don ci gaban addini. Ya za a yi a raya sunna? Ita ce abin da ya kamata duk wani shugaba ya yi, domin yan Kirista suka samu dama haka suke yi, in sun damu dama haka suke yi. Sai sa amma muka samu dama dole mu yi irin wannan. Amma idan aka kai wannan wurin ba sa jin kira, amma ka yi naka, ko aka ba? Wannan shine abin da ya dace insha Allah. Saboda ga Abdullahi dan Abbas haka ya aika, ya ce ka sani kawar ba a kiran sallah a ranar Idil Fitri ko Idil Adha. Ka sani kawar hutuba ana yin ta ne bayan an idar da sallah. To yau za mu tashi kan hadisin nan na Abdullahi dan Umar, haka ne ko? Hadisi Ibn Umar qala: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأبو بكر وعمر رضي الله عنهما يصلون العيد قبل الخطبة. أخرجه البخاري في كتاب العيدين، باب الخطبة بعد العيد. Wannan hadisin Abdullahi da Umar, Allah shi kara musu yadda, wanda kowa ya san Abdullahi da Umar matsayinsa a cikin sahabbai, matsayinsa ga manzon Allah, matsayinsa da kaunan annabi. Ba kaunan annabi ne ka huruta da baki Ko ka ce sallallahu alaihi wasallam, shikenan kana son annabi? A'a, ba ƙaunar annabi ne kawai kai salle ka yi rawa wai ranar da aka haife sa kenan, ba shine ƙaunar annabi ba. Sahabbai sun nuna mana, Allah ya nuna mana a cikin Alkur'ani, kaunan annabi biyayyan annabi, biyayyan annabi Muhammadu shine kaunansa. Duk wani abin da manzon Allah ya aikata, kai faman aikatawa don kana son sa, don kana kaunansa, to shine zaka samu laɗa. Amma kawar kullum ka ringa wake a bakinka, annabi Muhammadu, in an taro taro annabi Muhammadu, wallahi ba shi ke nuna kana son shi ba. Da farko aurenka ya kai, kayi irin na annabi? Kasuwancinka kayi irin na annabi? Sallanka kayi irin na annabi? Domin haka manzo Allah ya ce, haka Allah ya ce mu yi biyayyan manzo Allah, mu yi koyi da shi. Manzo Allah kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yanda kuka gani manzon Allah ina sallah. Shi yasa da sallanka da aurenka da kasuwancinka da duk wani mu'amalantanka ya kamata a san manzon Allah a ciki, sannan a tabbatar lallai kai masoyin annabi ne. Amma in wannan duk baki da ya sha bamban, wallahi duk wani waken da za ka yi duniya, duk wani ainihin kasida da za ka yi na yabon annabi, to wallahi kai ba masoyin annabi ba ne, da nassin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abdullahi da Umar, duk wani abin da manzon Allah ya yi kamar wani sahabi ya aikata, ya riga ya yi shi. Hatta hajin manzon Allah, tafiya daga Zulhulaifa an yi mikati za a zo a Makka, kuma tafiyan kasa. Shi Abdullahi dan Umar an kai wani wuri ya rasa inda manzon Allah ya bi, sai ya dinga kwanawa da taguwarsa, ya bi da ita dama, ya bi da ita hagu, sannan ya karasa gaba, ya yi dama, ya yi hagu, ya karasa gaba. Da aka tambaye sa mai yasa, sai ce yana so ya yi taki inda taguwar manzon Allah ta taka, sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kai wani gindin wata bishiya, akwai ɗan dutse wurin, manzon Allah ya zauna ya huta. Abdullahi da Umar da ya kai wurin sai da ya zauna a wurin ya huta. Me yasa ya haka? Don yana kaunan annabi Muhammad. To amma yau akwai masu karyan son annabi, amma ko ba sa karatun sunnan annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan hadisin Abdullahi da Umar, Allah shi kara masa yarda, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma yusalluna al-Eid qabla al-khutbah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da halifansa Abubakar Siddiq da khalifansa ta biyu Abubakar Umar dan Khattab sun kasance suna sallan idi gabanin yin kutuba, sai sun idan da sallah sun kare, sa'an nan su yi kutuba. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Eidain, bab al-khutba ba'da al-Eid, babu khutba ko bayan ainihin sallan idi. Sai hadisi na gaba, hadisi Abu Sa'id al-Khudri qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخرج يوم الفطر والأضحى إلى المصلى، فأول شيء يبدأ به الصلاة، ثم ينصرف ويقوم مقابل الناس، والناس جلوس على صفوفهم، فيعظهم ويوصيهم ويأمرهم، فإن كان يريد أن يقطع بعثا قطعه، أو يأمر بشيء أمر به، ثم ينصرف. قال أبو سعيد: فلم يزل الناس على ذلك حتى خرجت مع مروان وهو أمير المدينة في أضحى أو فطر، فلما أتينا المصلى إذ منبر بناه كثير بن الصلت، فإذا مروان يريد أن يرتقيه قبل أن يصلي، فجبست بثوبه فجبزني، فارتفع فخطب قبل الصلاة، فقلت له: غيرتم والله. فقال: يا أبا سعيد، قد ذهب ما تعلم. فقلت: ما أعلم والله خير مما لا أعلم. فقال: إن الناس لم يكونوا يجلسون لنا بعد الصلاة، فجعلتها قبل الصلاة.
Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Idain, bab al-khuruj ila al-musalla bi ghairi minbarin. Wannan hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Allah shi kara musu yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana fita a ranar Idul Fitr ko Idul Adha ila al-musalla, zuwa ga filin Idi. Fa awwalu shay'in yabda'u bihi as-salah. Farkon abin da manzo Allah ke farawa a ranar Idi ita ce sallah. Summa yansarif, sa'an nan manzo Allah ya sallame. Wa yaqumu, fa yaqumu muqabilan nas, sai ya saya yana huskantar mutane. Wan nasu julusun ala sufufihim, alhalin mutane suna zaune sahu sahu a kasa. Fa ya'izuhum, manzo Allah musu wa'azi, wa yusihim, ya yi musu wasiya abin da ya dace ya musu wasiya. Wa ya'muruhum, ya hore su abin da ya dace ya yi umarni. Fa in kana yuridu an yaqta'a ba'san qata'ahu, idan ya kasance yana bukatan ya ainihin wato aiki wani runduna, ya zabi wasu runduna ya aike su a cikin lamari na addini a wannan ranar, sai manzo Allah ce wani da wani da wani da wani da wani, ku tsaya a nan, zan aike ku kasa kaza. Wannan ranar idin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ainihin fidda waɗannan jama'a, in ma runduna 100 ko runduna 200 ko 300 ko kuma a'a waɗanda ba su kai haka ba. To in yana nufin yin haka, qata'ahu aw ya amara bi shay'in amara bihi, in kuma wani umarni ne manzon Allah ke so ya bayar, sai ya ba da wannan umarnin. Summa yansarif, sa'an nan manzon Allah ya juya ya koma gida. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id al-Khudri sai ya ce falam yazal an-nasu ala dhalik. Nan da annas ana nufi da as-sahaba farko wa man ba'dahu. Sahabbai na manzon Allah ba su shuɗe ba suna akar haka. Hatta kharajtu ma'a Marwan, har na fito wani rana tare da ainihin Marwan ibn al-Hakam a lokacin ainihin mulkin Muawiya, wato a kasan ainihin Dimashq kenan. Shi wannan ainihin Marwan shine ainihin gwamna a ƙasar Madina a wannan lokacin, a ƙarƙashin wa? A ƙarƙashin mulkin Muawiya bin Abi Sufyan. Sai na fito a ranar Idi da ni da ainihin wato shugaba Amirul Madina, sarki. In aka ce sarki a wannan lokaci, gwamna shine gwamna wurin kasafin ainihin arziki, lissafin kuɗin kasa, shine gwamna, shine kuma limami a wurin limanci, shine ainihin alkali da sauransu. Sai dai ya sanya waɗanda za su ainihin ɗauki waɗannan nauyin. To da ya fito ranar Idi, shi ya kamata ya ba da sallah. To inda kake sanin ba a ɗaukar sarki jahili kenan, ko? Eh, ba a ɗaukar sarakai jahilai masu gambara akan TikTok ko masu gambara akan Facebook, ko? Domin jahili shi ke gambara, amma wanda san ciwon kanshi, mai hankali, wanda ke cin abinci fa ya san amfanin abincin, wallahi bai gambara. Bai gambara akan TikTok, kuma yana sarki ko yana malami, a baya gambara. Amma jahili murakkab, tantirin jahili, dole in an masa irin wannan wauta zai yi, ya hada ku fada, ya zagi wanda zai zagi, ko oho bai damu ba. Amma shari'ar musulunci da yake an kauce wa shari'ar musulunci, dole haka ya faru. Amma inda shari'a za a bi, wallahi haka ba zai faru ba. Shi ga waɗanda yake assiraru ne, amma suke zagin wasu masu matsayi assiraru. Ina fata mun gane. Eh, dama manzo Allah ya magana, wa yataqallabu ruwaybida, haka manzo Allah ya faɗa. Kaga waɗanda su in aka koma a background ɗinsu ba kowa ba ne su, amma suna ce mu mutane su ba kowa ba. Wa yataqallabu ruwaybida, su ne waɗannan ruwaybida. To amma nan wa zai ba da wannan sallan? Gwamna, sarki, shugaba, shi kaɗai. Nan take wannan ainihin Abu Sa'id al-Khudri Allah shi kara masa yarda. Yace falamma ataina al-musalla, a lokacin da muka zo filin idi, iz minbarun banahu Kathiru bin Salt, nan take sai ga minbari a filin idi. Wa ya gina? Kathir bin Salt. Kathir bin Salt tabi'i ne, kuma gidansa na kusa da ainihin filin idi. Sai ga cewa bari ya gina wani mimbari, kaga wai jihadi zai yi, ko da shawaran gwamna ko ba da shawaran gwamna ba, amma ga shi nan. To wannan kana sanin cewa me gwamna ya san da zama ko da shawaransa. Sai ga mimbari kai tsaye, banahu, ya gina, ba kuma mimbari na me ba, na katako ba, domin mimbarin katako ba a cewa banahu in dai ka san larabci ko. Wato ya gina irin na block da sauransu, inda dai limami ya zo zai hau yana sama, sai ya gina sa. Nan take haka ne ko? Fa'iza Marwan yuridu an yartaqiyahu qabla an yusalli, sai ga Marwan yana so ya hau kamir yayi sallah. Fajabastu bi thawbihi. Abu Sa'id al-Khudri sahabi, lokacin da shi wannan ainihin Marwan ibn al-Hakam bai samu martabar sahabi ba, sahabbanta ba, amma shine gwamna, kuma dole sahabi kuma ya biyayya, saboda haka manzon Allah ya ce a yi. Nan take sai ya jawo rigansa kamin ya hau. Da ya jawo rigansa, shi ma ya fisge rigan. Kun gane ko? Shine fajabazani ko? Sai ya ainihin fisgo rigansa, sai ya riga yana hawa. Fartafa'a, sai ya hau sama. Fa khataba, sai ya kutuba. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu, ya fara kutuba. Da ya kare, yayi sallah ya kare. Fa qultu lahu, bayan an gama sallah, sai Abu Sa'id al-Khudri sai ya ce da shi: gayyartum wallah, yace wallahi kun canza sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ya ce, naku ba ya Aba Sa'id ko akwai? To wannan nashi ba ya Aba Sa'id, ya zana ya Aba Sa'id. Sai ce: ya Aba Sa'id, ya kai uban Sa'id, kad zahaba ma ta'lam, wasu ababen da ka sani ya kauce maka, wasu ababen ba kamar yadda ka sani bane yanzu. Wala Allah wannan ya inganta, ya tabbata, wala Allah ba shi abin da kake da sani game da shi. Sai ya ce: fa qultu ma a'lamu wallahi khairun mimma la a'lam. Hadda rantsuwa ya masa, ya ce wallahi abin da na sani na sunnan Annabi shi ne mafi alkhairi, shi ya fi yawa kuma daga abin da ni ya kau daga bari na wanda ba sani ba. Kenan ba a gwada mini an san wani abu ko dama aina daga cikin al-mukthirina fil hadis, mafiya yawan sahabbai da suke hadisi, Abu Sa'id al-Khudri na ciki. Kenan abin da ni na sani wallahi shi yafi yawa da abin da ban sani ba. Yasa ba wai an canza wani abu bane, babu wani abin da yake wato ya kawo daga bari na. Faqala, sai shi Marwan sai ce da shi: innan nasa lam yakunu yajlisuna lana ba'da salat, mutane ne sun kasance a yanzu in an gama sallah ba sa zama mu yi kutuba. Faja'altuha qabla as-salah, shi na sanya wato ainihin wato kutuba ta zo farko, sa'annan sallah ta zo na biyu. Domin in za a yi kutuba ai sun saura zaune suna jiran sallah ko? Kaga wannan ijtihadin sai amma kuskure. Me yasa bai zamo sunna ba? Eh, saboda ba haka manzo Allah yake yi ba. Na ɗaya kenan. Me yasa bai zama sunna ba? Saboda kutuban ba wajibi bane. Eh, ba wajibi bane mutane su zauna. Na biyu kenan. Na'am, ban ji ba, ba samu ijma'in sahabbai ba. Na uku, na'am, Khulafa'ur rashidun ai ijma'in kenan ko? Eh, ku ne kun tattaro wuri guda. Na'am. Ko da ko wani karin bayani. Sa'an nan mu fita babu, da mu fita babin kenan. Eh? Ikhtalafa? Eh, ai dama ya ce masa ya canza. Ko? Aha. Dama Abu Sa'id al-Khudri ya ce masa ai gayyartum wallah. Haka ya faɗa masa. Yace a'a, kun canza abin da aka sani na manzon Allah. To wa'anda guda uku nan duk baki ɗaya mafi ƙarfinsa shine ba samu ijma'in sahabbai ba, kamar yadda wannan bawan Allah ya faɗa. Shi yasa bai zama sunna ba. Amma da dukkan ainihin sahabbai sun amince, to ya zama sunna. Kuma a lokacin khalifancin wa? Imma Abubakar, Umar, Usman, Ali. Amma bayansu bai zama sunna ba. Ko da bayansu wasu sun amince aka dace, ba su kiransa ijma'i. Ina fata mun gane, sai lokacin khalifancin waɗannan khalifai guda huɗu, daga nan sai zama sunna. To mu komo na wannan, saboda kutuba bai zama wajibi ba a wannan lokacin, ko? Kutuba bai zama wajibi ba, haka ka faɗa? Bai zama wajibi su zauna su saurari kutuba ba. Shi ma yana nan. Domin akwai ruwaya ta Sunan Abu Dawuda da Imamun Nasa'i da Ibn Majah. Tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya gama sallah da sauran sahabbai halifofinsa, ya ce waɗanda za su zauna su saurari kutuba su zauna, waɗanda suke da buƙata kuma sun iya su tafi. Kaga shi nuna cewa kutuban nan ashe ba dole ne a zauna ba, amma sunna ce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan akwai wata buƙata muhimmiya zaka iya zuwa da sauri. Misali, akwai mai ciwo gida, ka bar sa gida, bai yiwuwa kuma an gama sallah ka zauna kana sauraron kutuba, ga mai ciwo gida, kai kuma ka bar sa, ba kai ka zo da shi filin idi ba, ko kuma a'a ka zo da shi filin idi amma bai iya saura a cikin ranar nan, dole sai ka koma da shi. Ina fata mun gane. To wannan shi ke nuna cewa ashe manzon Allah ya ba da dama, wanda zai iya zama ya zama ya zauna, wanda ba zai iya zama ba to zai iya komawa a gida. To haka din tabbas wannan kuma ya tabbata. Sannan kuma naka kace ko baka faɗa ba ko baka faɗa ba ko? To wa kuma ya faɗi na uku? Don mutane uku suka yi magana. Eh, kai da shi kun dace wuri guda. To shikenan, mu tafi haka haka. To ga mimbari an fito da shi, sai ainihin wato Ibn Abu Sa'id al-Khudri ya fisgo rigan liman kuma gwamna, sai shi ma ya fisgi rigansa sai ya hau. Da ya gama ya ce, gwamna, ai kun canza. Sahabban annabi kenan. Ya kai mai girma mai martaba, ai abin da aka aikata nan ya saba da sunnan annabi. Yau za ku iya yin wannan? Eh? To wannan suna koya mana ne, sahabban annabi suna koya mana ne, da an aikata wani abin da ya saba da addini, kana da masaniya game da shi, hujja ya tabbata gare ka, kana da hadisi, soma baki tun wurin a gyara, domin wani a nan wurin zai koma kauyensa, ya ɗauke sa ya zama sunna. Soma baki, akramaka Allahu, ina da tambaya, abin nan da aka aikata, na yi wani hadisi na nuna cewa kaza da kaza, menene matsayin abin da aka aikata? Sace ku ke na sunna. Da ba su sun ce in shehun ka na magana yi shiru, ya faɗi daidai bai faɗi daidai ba, ka yi zugun, ka zamo kamar robot kana tsaye. Eh, duk yadda ka yi da kai shikenan kawar, ko wuta za a yi da kai kawar kai ka yi biyayya. Kuma addinin musulunci bai da wannan ba. In ba haka ba ai ga shugaba ne. Amma Abu Sa'id al-Khudri ya ce mu ne sai bai kamo rigansa, kaga inda ya je ya saurara da ba zai hau akan mimbarin ba. Amma da yake ka san li'annal wulata, in ji malam mai ya sunan shi Makamatul Hariri, ya ce li'annal wulata lahum nabwatun wa ma'tabatun ya laha ma'taba.
Yace la jawbul biladi ma al matraba ahabbu ilayya min al martaba, li'anna al wulata lahum nabwatun wa ma'tabatun ya laha ma'taba. Suna da nabuwa, barakallahu fikum, suna da nabuwa. Wannan nabuwa shine hawan kai. Kaga mutum ya kasaita, hatta 'yan siyasa ga sana da wannan ko? Ku za ku zaɓe shi, yana biyo ku gida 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 gidanku, har bezin ku sai ya zo. Amma da ya samu makami yanzu, ya fi ƙarfin kai ka zo ka mai magana. Yana ganin ya fi ƙarfin ka. Nabuwa kenan. Kuma kuɗi na sa mutum irin wannan, sai wanda Allah ya fidda shi. Wani kuɗi ba safai ne zai zauna nan ya karatu ba, amma bayan Allah a jiya ko nan ƙetare, Togo, Najeriya, Niger da sauransu, masu makuɗan kuɗi suna sauraron karatu. Amma banda nan Ghana, a ce assemblyman ya taɓa zuwa yau saurari karatu, ka taɓa ji assemblyman wanda ma ranke ranke ba kowa ba, amma baya zuwa sauraron karatu, balle MP, balle minista, balle MP, balle minista. Allah kare mu. Sai wanda zai yake dangantaka da malanta, wannan daban. Wanda ke da ainihin dangantaka da malanta sai ba da sallah. Allah jikan Malam Ali da sauransu. Ko akwai wani kuma shi ne kawai, domin assemblyman kenan da ke limanci, ya yi kutuba, ya yi wa'azi. Allah jikan lahiransa. To ire-irensu. Amma yau don Allah mun taɓa karatu da muka samu assemblyman nan ba tun ba nake yi. In kuka yi wasa ma, kutuban Juma'a ma ƙarshe zai zo. In ya zo yana waje, ana gama kuma ya gudu. A ƙwarai kuwa, sai kuma lokacin zaɓe. To amma dubi ma'in ga bayar Allah, wanda Allah ya shimfida musu duniya, amma ba duniya ta dame su ba, addini su ya dame su. To shine abin da ya faru a nan. Eh, Allah kare mu. Su ba magana sai Allah kare mu. To kaga hujjan da ainihin Marwan ya bayar shine, ai mutane ba sa zama idan muna kutuba, shi yasa muka sanya mu yi kutuba sa'annan a zo a yi sallah. Wannan hujja kuma ba ta da ainihi, ba ta da kan gado, tunda sahabbai sun inkare sa, shi yasa bai dace ba. To nan akwai abin da malama suka yi magana a kansa, suka ce wane ne farkon wanda ya taɓa da aka fito da ainihin wato mimbari ko ya yi sallah kamar ya yi ainihin kutuba kamin sallah? Ko da an samu saɓani a wurin malumma, domin akwai bayanin Ibn al-Battal da sauransu, suna nuna cewa farkon wanda ya aikata haka, suka ce har Sayyidina Usman, suka ce wai shi ya taɓa irin wannan. Amma wannan akwai saɓani saboda bayani tiriyan tiriyan bai tabbata ba a gare su. Akwai Ibn Battal da cikin ainihin malumma akwai ɗaya da ya faɗi irin wannan. Hatta ma a cikin Kitabul Um na Imam Ash-Shafi'i ya nassa wannan nassi irin haka, wanda ya nuna cewa kamar babu laifi in an yi an fito da mimbari, kan batun mimbari yayi, in an fito da mimbari a ainihin filin Idi. Mun zo maganarsa. Amma farkon wanda ya aikata wannan bisa ga kaulin raji shine ainihin Marwan ibn al-Hakam. Saboda haka ya tabbata su ainihin wato Imam Zuhri abin da suka faɗa kenan, Ibn Shihab az-Zuhri sun tabbatar da haka cewa kamar farkon wanda ya aikata wannan shine Marwan ibn al-Hakam, saboda babu wanda ya taɓa aka fito masa da mimbari a lokacin manzon Allah. Idan za a yi sallar Idi ba ta fitowa da mimbari ba, balle a ce kamar manzon Allah ga irin mimbarinsa ne yake hawa a ranar Idi. Sai dai a ranar Idi mun karanci hadisin ainihin wato Amr ibn al-Kharija, wanda ya ce manzon Allah khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu bi Minan ala rahilatihi wa lu'abuha yasilu ala katfi. Yace manzon Allah mana khutuba a Mina akan taguwarsa, ni kuma ina riƙe da linzamin taguwar, miyan wannan ainihin taguwar yana siyaya akan kafaɗa na, ko manzon Allah na kan wannan taguwar yana kutuba.
To wannan in ka ɗauko shi ne wanda suka yi kiyasi ga wannan hukuncin idi daban da hukuncin bayanin haji daban. Idi kowace kasa za a iya yin idi, amma haji wani gari za a yi? Wuri guda. Kuma haji an tara mutanen duniya ne ga baki ɗaya, idi fa mutanen wani yanki, wani unguwa. Unguwan ma za a samu idi kamar wurin guda biyar ko takwas ko 10 ko 30 a unguwa guda. To ya za ka haɗa wannan kiyasi da wannan? Ko manzon Allah yana magana da mutanen duniya a wannan lokacin, sai sa ya yi bukaci ya hau saya akan ainihin mai taguwarsa ya zauna a kai. To mafi kyawo abinda malama suka ce kamar idan ya kai filin idi, in bukata ya kama ya zama na matsayin liman a dan masa wani sororuwa haka, kamar koda wani ɗan block ne wanda aka ɗan ɗaga shi kaɗan liman zai hau saboda kowa ya gane sa. Suka ce wannan musallan babu laifi, amma a fito da mimbari tiryan tiryan a zo da shi filin idi, ko ya zama a filin idin dama an tanadi wannan irin abu haka, ba shi an yi babban mimbari ya zo ya ringa hawa. Wani mimbarin ma za ka ga matattakalan sun kai 20 kamin a kai sama. Mimbari da matattakalan sai sauki shine 10, sai ka ga yana nan sama. Wani kuma mimbarin wa'azi shi za ku da shi kuma ainihin filin idi kuma a hau a saya. Ina fata mun gane, sunna muke koyo fa, dole mun biyayyan sunna, dole mu yi amfani da shi. Suka ce to wannan ainihin abin da ya dace, duk ruwayoyin in ka hada gaba ɗaya, duk ruwayoyin da suka zo kan wannan in ka hada su gaba ɗaya, za ka samu idan akwai wani ɗan ruwa wanda ba abin da za a ringa zuwa da shi ne ana komawa a dawo ba kowane shekara ba, an tanade sa ne a nan wurin. Kaga wannan ba kiransa mimbari ko? Eh, ba kiransa mimbari mai matattakala. Amma da so kyawu manzon Allah na yi ne ba kan komar ba, alhalin mutane suna me? Suna sahu sahu. Wannan ruwayar da muka karanta na Abu Sa'id al-Khudri, suna zaune a mazaunin su, mun karanta kuma nan a baya. To shine mafi alkhairi. Shi yasa Imam al-Bukhari ya zo da wannan babu, ya ce babul khuruj ila al-musalla bi ghairi minbari, babi na fita zuwa ga filin idi ba da minbari ba. Wannan tarjama Imam al-Bukhari bai yi su kawai ba, ya yi su ne don hadisan da suka zo a karkashin wannan babu, don a nuna maka ba azamin bari a zo filin idi, ba sunna bace. Ina fata mun gane. Imam Shafi'i da ya faɗa a cikin Kitabul Ummi da wasu suka tafi akan cewa za a iya yin wannan kiyasi da wancan. Sai ainihin Ibn Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi a cikin Fathul Bari nasa sai nuna cewa rashin fita da ainihin mimbari zuwa ga filin idi, sai ce huwa sawa, shine daidai, ba shi an fita da mimbari ba. Ina fata mun gane. To mu bar wannan babin mu koma sabuwar babu. Babu zikir ibahati khurujin nisa fil idain ila al musalla wa shuhud al khutba mufaraqatin lirrijal. Babi na fitan mata, halaccin fitar mata zuwa ga filin idi, ila al musalla kenan, zuwa ga filin idi, wa shuhudul khutba, da kuma halartar khutba ta liman, amma mufaraqatin lirrijal, a kasance sun rabu, ba sa cinkoso da maza. Mata suna wani wuri daban baya, maza kuma sun aiki da cinkoso da mata. Wannan shine abin da ya tabbata ga addini. Hadisi Ummu Atiya qalat umirna an nukhrij al-khuyyada yawm al-eidain wa zawat al-khudud fayashhadna jama'at al-muslimin wa da'awatahum wa ya'tazil al-khuyyad an musallahum. Qalat imra'atun ya rasul Allah ihdana laysa laha jilbab.
Qala litulbisha sahibatuha min jilbabiha, sallallahu alaihi wa sallam. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab as-salah, bab wujub as-salah fi thiyab. Wannan tarjama mai tsawo na wannan babin, amma sai ka samu hadisi ne ƙwaya ɗaya a cikin wannan littafin Al-Lu'lu' wal Marjan. To ba shine zai iya fassara maka duk tarjaman ba, amma ya riga ya ba da ainihin mai sakamako. Domin mun karanci baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya kutuba, akwai ma gaba, akwai shi nan ma nan gaba, in ya gama kutuba sai ya je wurin mata ko Bilal na riƙe da ainihin shimfiɗarsa, su ringa, mun karanta shi ko, a ringa jefa ainihin sabila da sauransu. Kaga ya nuna cewa ashe ana bambanta maza da mata, shi ma na daga cikin wannan tarjama. To Ummu Atiya suka ce ai sunanta Nasibatu bintu Ka'ab, tana daga cikin mataye masu ainihin wato jihadi, mataye wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yadda za su iya yin limanci ga 'yan wayensu mata in sun haɗu. Ya yarda ‘yarsa ta cika ta suna daga cikin waɗanda suka yi ma ‘yarsa Zainab wanka, ‘yar manzon Allah Zainab. Ita Ummu Atiya daga cikin mata masu ainihin wannan limanci, da farko na Aisha, na biyu Ummu Atiya, na uku Ummu Warqa. Su ne limamai na mata na sahabban, matan sahabban Annabi Muhammad. In an haɗu taro to suke limanci. To wannan Ummu Atiya ta ce umirna an nukhrij al-huyyada yawm al-idaini, an hore mu mu fito da al-huyyad, mata ma masu haida, masu haida a fito da su, masu haila kenan ko, a ranar idi guda biyu. Wa zawatul hudud, da ainihin 'yan mata shila, 'yan mata matasa waɗanda ake ɓoye su a gida ba a yadda su fita, amma ranar idi a fito da su. Fayashhadna jama'atal muslimin wa da'watahum, su halarci wato ainihin jama'a na musulmai da addu'an jama'a musulmai. Wato ba ainihin mata ɗan shila ba, hatta waɗanda suke cikin takaba su ma ana fitowa da su su zo filin idi. Domin wannan ainihin zawatul khidri ko zawatul khudur, su zawatul khudur abin da ake nufi shine ainihin ne zawatul as-sutur, waɗanda yake masu suke bayan labule ba a yadda su fito. Ina wannan ainihin wannan baiti na Imru'ul Qais al-Kindi, ko da yake malalaci ne shi, mun gane ko? Daga cikin baitocinsa farkon ainihin mu'allaqat ɗinsa sai yake cewa mai wa baidatu khidrin la yuramu khiba'uha tamatta'tu min lahwin biha ghayra mu'jali. Baidatu khidrin, kaga khidrin abin da ake nufi waɗanda ake ɓoye ta a cikin gida, a cikin daki. La yuramu khiba'uha, wanda babu wanda ke iya ainihin ƙarfin hali ya nemi shiga a nan wurin ya je ya ainihin ya gana da ita ko ya lalace da ita. To amma washi ya sallake. Mun gane ko me ya amfani, me ya mahallin shahid? Baidatu khidrin, wannan khidrin nan al-khudur, zawatul khudur, wato ainihin mata waɗanda suke cikin ɗar buka ko suke bayan labule wanda ba a yadda su fito, kamar mata shila. To ire-irensu waɗannan ainihin duk baki da ya kamata su fita a ranar idi. Fa yashhaduna jama'atal muslimina wa da'watahum, sai su halarci jama'an musulmai sa'an nan da addu'a na waɗannan bayar Allah. Wa ya'tazilu al-khuyyadu an musallahunna, amma mata masu haida su su nisanta daga barin sahu na sallan mata, su saya a gefe-gefe, ba sai sun shiga sahu an yi sallah da su ba.
Saboda ganganci kuma ki sallah, kin saba wa Allah, kina da babban laifi. Saboda Allah ya hana ki ki sallah da ainihin haida, wai ɗin saboda kar a ce kina haida, shi yasa bari ki shiga sahu ki ma ki sallah. To wannan babban sabo ne ga Allah. Qalat imra'atun, sai wata mace ta faɗa wa manzon Allah, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ihdana laysa laha jilbabun, ɗayan mu ba ta da jilbab. Kaga ana ce na jalbab ko a ce jilbab, ashe bi kasril jim huwa afsahu, jilbab. Ɗayan mu ba ta da hijabi da za ta sa ta je filin idi. Sai manzon Allah ya ce, litulbisha sahibatuha min jilbabiha, ‘yar uwarta ko makwabciyanta ta tufasar da ita hijabinta su je idi. Ko da ba ki da shi, ki ari, ke ma ki zo idi, saboda alkhairin da ke sauka a ranar idi da irin gafara da Allah ke yi a ranar idi. Amma ranar idi za ka ga wata shigan da ta yi, sai ka ga idanunta, giran idanun na bebi ne, giran idanun ba. Sai ga kuma ta sa, wai ta sa mayafi, amma sharaɓanta ta ɗaura zani lesi, ta sa wani dogon takalmi, sharaɓanta duk baki da kafafun sharaɓan har zuwa gwiwanta yana waje. Kuma wadda ta zo filin idi, kuma wai tana neman rahaman Allah, wai tana neman rahaman Allah. Wani lesin ma har da net ko? Eh, ai lesin masu net ne ai. Duk da masanta ana gani. Ka san da masa? Ango. Eh, domin ainihin gauro bai san da masa ba, bai san damse ba. Mun gane ku? To wa'annan duk baki ɗaya abin da suke aikatawa ne. Kuma a ranar da za a ainihin wato samu rahaman Ubangiji a wannan ranar, to wannan ranar kuma ake fita da irin wannan fansarewa. Gashi an ce wai mace ta ari riga ko ta ari mayafi ta yi lullubi ta zo filin idi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Don Allah, in kina son rahama, ba ki shiga ta kamala, shiga ta musulunci, ki je ki samu rahaman Allah don wani bukatunki da kike buƙata a duniya Allah ya biya miki su. Ba ki bukatan wannan? Ko da ma misali ke malalaciya ce ke, a wannan ranar da ki shigan kamala, ki zama mumina, ki je ki wa Allah kuka, ki roƙe shi gafara, wala Allah Allah ya gafarta, wala Allah daga nan wurin ya zama dalilin shiriya, wala Allah ki dace da irin ustazu ustazu ne, shikenan kaga shikenan kin shiga ɗakin Ustaz. Eh, ƙwarai kuwa, maganan kenan. Allah sa mu dace, Allah ce maka wani baki ɗaya. Sai babi na gaba ko? Fihi waqt yana da sau hadisai ne guda uku. Eh, hadisai ne guda uku suna da alaka da wannan ko? Babu rukhsatu fil la'ib allazi la ma'siyata fihi ayyam al-eid. Babi na ar-rukhsa, rangwame, fil la'ibi, game da wasa, allazi la ma'siyata fihi, wanda babu sabon Allah a cikinta, ayyam al-eid, kwanukan idi. Yau kuma mu mun halartar da abin da yake ma'asiya, muka ce tun da ranar idi ne, to ko mai za a yi daidai ne. Amma mu dubi wannan tarjama, wasan da babu sabon Allah a ciki a ranar idi, an yi rangwami, babu laifi idan ka aikata a ranar idi. Hadisi Aisha radiyallahu anha qalat dakhala Abu Bakr wa indi jariyatani min jawari al-ansar tughanniyan bima taqawalat al-ansar yawm bu'ath. Qalat وليستا بمغنيتين. فقال أبو بكر أمزامير الشيطان في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وذلك في يوم العيد؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا أبا بكر إن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا، صلى الله عليه وسلم. أخرجه البخاري في كتاب الإيدين، باب سنة الإيدين، باب سنة الإيدين لأهل الإسلام. Babu abin da yake na sunnan idi na ainihin musulmai. To wannan hadisin Umma na Aisha, Allah shi kara mata yadda. Qalat, tace Abubakar ya shigo a gare ni. Wane ne Abubakar? Ma'aifina. Wa indi jariyatani min jawaril ansar, muna da ainihin jariyatani, wato kuyangu guda biyu, ɗan mata kuyangu, bayi guda biyu cikin ainihin wato bayi na Madina, ɗiya mata na Madina, tuganniya ne, suna wake, bima taqawalatil ansar yawma bu'athin, da abinda ainihin al'ansar, mutanen Madina, suke ainihin wato zance da shi ranan nan na yakinsu na yawma bu'ath. Mu dubi a kasa, yace yawma bu'ath huwa ismu husnin, wai suna ne na ainihin wato wani katanga ko wata katanga, waqa'atil harb indahu bain al-aus wal Khazraj, wanda a nan ne aka samu kabilan Aus da Khazraj suka yi yaki a tsakaninsu kamin zuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana bihi maqtalatun azima, daga ciki an samu kisa da dama. Wantasara al-Aus ala al-Khazraj, amma Aus suka samu cin nasara akan ainihin kabilan Khazraj. Wastamarrat al-maqtalatu 120 sana. Kaji wannan yaki yaki ne na shekara da 20, shekara 120, hatta ja al-islam, har musulunci ya zo. Fa'allafa Allahu bainahum bi barkatin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Shine fadan Allah da yake fada wa manzon Allah, wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah shi ya hada tsakanin waɗanda suke yaki da juna shekara 100. Dole manzon Allah a cikin dukkanin bayan Allah suka zo a duniya jagorori, dole manzon Allah ya zo lamba 1 sallallahu alaihi wa sallam, saboda babu wanda ya taba zuwa. Yau a ƙasar mu Ghana ga akwai wani yanki na ƙasar mu a nan Ghana wanda yaƙin da aka fara wala Allah bai wuce ainihin shekara 60 ba. In na yi karya ko bai wuce shekara 60 ba, amma ba iya haɗa tsakaninsu. Me yasa? Saboda kowa na da son ransa, yana da son zuciyarsa, yana da nasa buƙata, irin bukatarsa na siyasa. Ina fata mun gane, irin bukatarsa na siyasa. Sai yasa har yanzu ana ciki. Amma manzon Allah da ba mutane sun yi yaki shekara 120 suna kashe junansu, har ma akwai wake da suke yi. To wannan waken nan shine waken da waɗanga yaran mata suka shigo suke yi. Wake na me? Na jihadi, wake na ainihin faɗan yaki, ba irin wake na basa irin wanda muke yi a yau ba. Mu dubi ma irin waken, mu hada da waken da muke gangara da shi, mu hada irin cunkoso da muke yi a mase mata, a kada duwawu, a riƙe wanda za a riƙe, a kafa tanti, a sha giya, a sha ainihin wiwi, a yi zuke-zuke, a yi shake-shake. Irin wannan wai kuma wai ya halatta da sunan addini, wai ya halatta fa. Wallahi shaida a gun jahilai, ba malami ba. Wanda ke da suna malami, in dai malami ne, alimun bi ma'anar kalma, to wallahi baya maganan ainihin cewa wannan ya halatta. In dai malami ne tsakani da Allah, malami alimun bi ma'anar kalma, wanda ya fahimci Alkur'ani fahimta mai tsafta, ya fahimci hadisan manzon Allah fahimta mai tsafta, ya bibici addini yanda addini ya faɗa, wallahi baya faɗan cewa kamar ai gangara da rawa da mata da ake yi ko na maulidi halal ne. Ba gashi ainihin wato Professor Bakari ya fito yana abin nasu ba, yana so ya barrantar da kansa. Hatta maulidi rawar wanda ake yi, kaga wani mahaukaci ka ce ya sha abin nan, ya sunan shi, ƙwaya.
Ya sa akan titi, yara ma har su sa suna kallon su, su yaran mata da suka iya rawa sai su sa suna kallon sa, suna kallon mahaukaci. Kuma wannan wai da sunan soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah kare mu. Wallahi wannan ba addini ba ne, wallahi wannan ba addini ba ne, wallahi ba addini ba ne. Duk malamin da zai adalci ya riƙa Alkur'ani ya rantsuwa da Allah zai yi fatawa cewa wannan abin ya halatta. In ba haka ba Allah shi ne masa, in ya iya yi ya fito. In dai akwai malamin da zai iya yi a duniya, wallahi ya fito ya irin wannan. A yi mubahala cewa abin da ke faruwan nan halali ne, ga Alkur'ani ga nassi ya halatta. Babu shi. Allah kare mu. To ga irin abin da ainihin 'ya'yan matan suke yi. Abubakar Siddiq ya shigo, da ya shigo farkon abin da ya faɗa, inda ya san halaccinsa a gun manzon Allah da bai faɗi kalmar da ya faɗa ba. Domin manzon Allah ya nuna musu wannan aikin shedan ne, kiɗe-kiɗe da raye-raye. Amma su ba su yi kiɗa ba, amma me suna ainihin wannan wake ne na irin wannan yaƙin da aka yi tsakanin mutanen Madina guda biyu, Al'aus da Khazraj, kabilu guda biyu. Me ya faɗa? Sai ce a mazamiru shaitan fi baitin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu sheshe na shaidan, wake-wake ko ka ce molaye na shaidan a gidar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gaba ɗaya wa zalika fi yawmil idi, sai ce wannan ranar ya kasance ranar idi ne. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sai ya ce, ya kai Abubakar, inna likulli qaumin ida, lalle kowane mutane suna da nasu idi, wa haza iduna, mu kuma mu ma abota wannan gidan idin mu kenan. Kaga dai ba yi rawa ba, ba yi kiɗe-kiɗe ba, ba yi maganganu na banza ba, don manzon Allah bai sayuwa yana sauraron maganganun basa na karya. Manzon Allah ce a ku ci gaba da shi, ranar idi ne. Manzon Allah baya yin wannan. Akwai mawaka da dama waɗanda suka zo suna yabon manzon Allah. Ai akwai wake na baitoci ko da sauransu, ana yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani da ya zo kawai sai ya ce cewa wa fina rasulullahi ya alamu ma fi gadin. Sai manzon Allah ce kai shiru, kai sit, kulu bi qaulikum, ku faɗe zancen da kuka saba faɗa, kar shaidan ya ainihin fisgi ɗayanku. Ba wani manzon Allah da ya san abin da zai faru gobe. Manzon Allah ya musunta irin wannan. Manzon Allah ya musunta irin wannan. Amma wai in dai yaban manzon Allah ne, komi a faɗa, ko da ya fi ƙarfin annabi ma a dora masa. Ka san wannan fatawan malami baya yin sa. Malami na Allah fa muke faɗawo, malami na Allah. A'a, ba malami na takarda ko malami na riga ba, ko na rawani ko na sanda ba. Don akwai malanta na sanda suna nan da yawa, akwai malanta na alkyabba, amma kai ma ka san zunzurutun zuku ne, tantirin jahili ne, amma saboda an bar masa gadon karatu ko gadon limanci a gida, ko bai yi limancin, bai yi karatun ba, balle yi limancin, amma ya gadi alkyabba da manya-manyan rawunna da sanda, shi ma na rikawa. Allah kare mu. Amma mu dubi ummuna Aisha a cikin hadisi sai ya ce me? Walaysa ta bi muganniyataini, ƴaƴan mata, yaran matan ba mawaka ba ne. Idan ba an hayo wanda suka iya waƙa ba ne, a'a, sun zo ne murna kawar auren na Aisha, tunda suna iya shigowa a ciyar da su, su yi su yi hidima. To a wannan ranar sai suka ringa salle, sai suka ringa karanta wannan waken nan na ainihin ayyamu bu'ath. Allah sa mu dace. Ina ganin kamar mun kwana ko? Eh, mu kwana. Saboda in muka karanta wancan hadisin, shi ma abin da ke cikin wannan hadisin na cikin sa. In Allah ya kai mu sati bin gaba, sai mu ci gaba da ainihin karatu a kansa. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ba mu ladansa. Wannan muka faɗa na kuskuren harshe, Allah gafarta mana gabaki ɗaya. Ya Ubangiji, muna tawassuli da ayoyin Alkur'ani da muka karanta da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka biya mu bukatunmu ta alkhairi duniya mu da lahira mu. Ya Allah, muna roƙonka arziki mai yawa mai albarka, lafiya na zakkan jiki, dukkan curuta da ke tare da mu, ya Allah, ka yaye shi daga barin mu.
Ya Allah, muna roƙonka, ɗiyanmu ka albarkace su, matayenmu ka albarkace su. Ya Allah, sana'anmu, ayyukanmu, ya Allah ka sa albarka a ciki. Ya Allah, ka sa albarka a cikin ayyukanmu gabaki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu, ƙasar Ghana, ka ba mu zaman lafiya da sauran ainihin ƙasashe na duniya gabaki ɗaya. Ya Allah, ka kawo zaman lafiya. Ya Allah, ka ba mu arziki, ka ba da ainihin yabanya na arziki wanda za a dinga ainihin rayuwa da shi a yi addini. Ya Allah, muna roƙonka ka tabbatar da digadiganmu akan sunnan ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Gaba ya. Aiwa. Hoto gaba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amma kamin haka akwai wanda ya riga yi ka. Ya shi na bismillah.
Malam, wai an karantar da su cewa Annabi Musa lokacinsa ya daki dutse da sandansa.
Na'am.
Wai tambayan ta shi ne, wai da Allah ya ce zai hada duwar wasu da mutane a cikin wuta su zama makamashi.
Na'am.
Shin duwatsu su ma sun yi laifi ne za a hada su ko dai ya abin yake?
Tambaya da wata baiwar Allah ta aiko, wai a yi mata tambaya. Wai ta ji an ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya dandaki dutse ko ya bugi dutse, ya duki ainihin dutse da sandansa. Kuma gashi nan ana cewa in kiyama ta yi, Allah zai haɗa kahurai, mutane waɗanda suka butulce wa Allah, da duwar wasu, su ne makamashin wuta. Shin duwatsun kuma su yi laifi ne Allah zai sa su wuta? A'a, ba su yi wa Allah laifi ba ne, halittar Allah ne ya ga dama ya aiki da su. Mun gane ko? Wanda Allah ya ga dama ya yi amfani da su a wurin azabtar da bayinsa. Ai a wuta sai in Allah ya ce wuta ta kona ka ko? Ko? Sannan ta kona ka. Don ga Annabi Ibrahim ya fada a cikin wuta. Amma sai Allah ce, wa kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim wa aradu bihi kaidan faja'alnahum al-asfalin. Muka ce ya naru, ya ke wuta, kuni bardan, ki zamo sanyi ne da aminci ga ainihin Ibrahim. To shi yasa ba sun yi laifi ba ne, insha Allah, Allah sa mu dace. Na'am, tambaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah, ku zauna.
Ya tambaya na
To Allah sa mu sani.
Na farko, hadisi da karanta da mu yau.
Na'am.
Na Marwan. Lokacin da shi sahabi ya jari kan shi.
Na'am.
Kan abin da zai aika.
Na'am.
Shi farko, mu kuma yanzu mu bar batun yan bid'a.
Na'am. Na'am.
Sunna da kanmu. To da yawa mafi yawancin abubuwan da muke aikatawa.
Na'am.
Sabawa makarantarwa na Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam, haka ne.
Shi ne muke son a dan nuna bayani game da wannan abubuwa. Sannan na biyu kuma, masallacin nan duk wani karantarwa nan da yawa.
Na'am.
Mun ji da shi ya yi nisa.
Na'am.
Kuma mutane da yawa sun ga amfani shi.
Masha Allah.
Tun ana siyasa a bek.
Na'am.
Na taɓa yi wani bayani. Shi gaskiya ya tambaya ta malamin hadisi.
Na'am.
Ya ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai yi sallah.
Na'am.
Yana tsaye da kafafun shi ne kamar da ka san 11.
Na'am.
Kaga so da yawa nan masallacin da tun farko har na biyar ko na shida ka samu haka za mu tsaya.
Na'am. Ana jeranta shi, haka ne.
Amma yanzu ko sahun farkon
ba a tsayuwa da kyau.
Ba tsayuwa da kyau.
Masha Allah.
Ya kamata ko kai kaɗai ma za ka yi sallah ma. Tunda an ce ga annabi ga yanda ya Ya kamata ka tabbata kafan ka ne miki zai yi.
Ga yanda ya tsaya sallah. Tabbas.
Allah ya samu dace.
Amin, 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 amin. Jazakallahu khairan. Allah saka da alkhairi. Wannan daga cikin karatu da muka yi, tambaya da babban yayanmu yayi, Allah saka da alkhairi. Musamman ababa ne da dama wanda muke aikatawa. Mu bar batun ma misali ko ɗan bid'a, mu komo a cikin gida, mu ainihin sunna. Ababen da muke aikatawa da dama don mu duba mu gyara. Ko ba ka nan ba? Akwai wasu ababen yana sabawa ga ainihin sunna Annabi Muhammad. Kuma abin da sunnan ta gada kenan. Idan wani ya aikata wani abu wanda yake dan sunna ne, ba ka cewa tun da dan sunna ne bari in shiru in masa rufa-rufa. Tun da ba dan bid'a ba ne, karin bari dan bid'a ya me ya samu ainihin abin fada. A'a, wallahi fada. Allah sa dan bid'an ne ya fada su dari.
Ka faɗa ka gyara shi, shine abin da yake daidai. To misali, kamar yadda nan a masallacin nan shekaru da dama mun kasance muna karatu a nan, a nan sai ana ganin cewa kamar a nan abin da muke faɗan nan ba daidai ba ne. Yaushe ma suka yi karatu? Ina suka yi karatu? Menene matsayinsu da sauransu? Duk da haka ko ina ko mun ji mun yi haƙuri, amma yau sun tabbatar akwai shi, ko ba kanan ba? Domin su a bakinsu suke faɗa, kuma in mun haɗu wurin taro, kuma ababen da muke faɗa na sunnan nan wanda yake na gyaran sahu, akwai malamin dafo na hadisi da aka tambaye sa dangane da abin da muke faɗa nan, in an saya sahu, kafanka waɗanga ya sun ga duka su kalli gabas, ka haɗa wannan ainihin wato shi fatar ainihin tafin kafan da fatan tafin kafan dan uwanka, ba yasa da yasa ba. Yakan ce a wannan lokacin muna iya daidaita sahu har zuwa biyar. To amma muna ganin jama'a sun fahimci, sai muka daina, kuma ya kamata mu fara. Hatta kai kadai za ka yi sallah, ya kamata ka saya haka sahu, kafafunka su kalli gabas. Ba za ka saya kamar bakin kurfotu ba, kafanka bakin kurfotu, a'a, ba haka za ka yi ba. Ka saya kafafun da suna kallon gabas. To haka ya kamata ka saya kai sallah ko da kai kaɗai ne. Ita ce sunna Annabi Muhammadu. Sai wannan malamin yayi fatawa ya ce i manzon Allah in zai saya sallah yana sayuwa ne, sai misali da zanen wato ainihin 11, ya ce kafafunsa kamar 11 haka, wannan ɗaya wannan ɗaya, ko ai wannan kara na 11 nan babu karkacewa, ba wanda ya karkace bi dama ko bi hagu. To haka ya kamata ka saya kai sallah, dan wanka kuma ya saya irin haka ya sallah. Mun karanci hadisin ainihin Nu'man bin Bashir da hadisai da dama na sahu, wanda kuma ina sa rai na san tun da muna sifar salatin nabi mun kai wurin, zan maimaita, yana cikin kaina don mu sake gyarawa. Za mu yi practicalin sa shi ma insha Allah, da ikon Allah, irin wannan sahu. Sai sa da dan wa babban yayan ya doko wannan magana, sai na kara jin daɗi, saboda na tabbatar mun kai wurin. Ya ko mu sake jaddadawa, in an manta ne to a farfado. Allah saka da alkhairi, Allah sa mu dace. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin.
Karatun da muka yi cewa
Na'am.
Yana hutuba, yana sallah shi ya hutuba har ya kai ga ya koma gida.
Na'am.
To ba za mu ambaci yadda wani lokaci wannan ya ce shi a kawo da sauran masu na ingancin wannan.
Da tambaya da dan waye, Allah saka da alkhairi. Mun yi karatu a cikin hadisi, manzo Allah ya gama sallar Idi, sai muka ambaci har ya koma gida, amma bai ji an ambaci a cikin wannan hadisin cewa manzon Allah ya yanka, an kawo dabba ya yanka. Ko ina ingancin wannan hadisin? Shi yasa limami dole a kawo dabba ya yanka sa'an ne ya koma gida? Ba dole ba ne, kuma ba shi a cikin ainihin abin da yake sunna ta tanadar shi liman ya zo da kayan ainihin dabbansa a filin idi ya yanka. To randa liman baya da dabba fa? Kuma wai in liman bai yanka ba, ba mai iya yankawa. Ashe garin gaba ɗaya ba za a ci nama ba in ya kasance liman bai da abin yanka. Kenan dole yanzu shi an siya mai kenan, ko an kawo ya yanka sannan ya halatta kowa yanka. Wannan ba shi cikin ainihin sunna Annabi Muhammadu. Abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a filin idi na ainihin wato aikin haji ana zuwa da hadaya, hadayan manzon Allah ke yankawa. Iya yanka wasu sai ya bar wa Sayyidina Ali, ce kai ma zo ka ci gaba da sauran saboda suna da yawa, kai ka saya ka zama wakili na ka yanka sauran. Manzon Allah juya ya koma a cikin khaiman shi Amina. Shi yasa wannan shine abin da ya tabbata. Amma a fito filin idi a zo da ainihin shanu ko rakumi a daure a filin idi, in liman ya fito abin ga biyo sa da madaha da sauransa, ana bin bayansa da sanda da ainihin lema, daga nan ya zo ya yanka ana ɗauka, balle lokacin social media sai a kafa wannan, duk baki ɗaya ba sunna bace, ba sunna bace. Kuma ba a rako liman da wani madaha da wani ihu ko Allahu akbar. Wala Allah ya ce kai dan sunna ne, shi sa da ya fara kabbara Allahu akbar ana tafiya. Wannan khawarijanci ne, ba sunna bace. Kawai liman ya sake wani hanya, kawai ya je gida, shine mafi alkhairi.
In kuma ana tsoron kare makiya da su abin gansa, to za a yi motarsa, za a iya rakiyarsa ko a cikin mota kawai a rake sa, in ya kai gida a komo, shine mafi alkhairi insha Allah. Allah sa mu dace. Na'am, na'am.
Saboda mun shiga duk da an karanta an sani kuma an ji an yadda, amma kuma awar ta yi wasu ya zama aiki.
Aiwatarwa da kiran sallah ko?
Sallam ya ce mana duk mutumin da ya yi mun addu'a bayan kiran sallah, to halatta shi fa ta yau.
Shi yasa a tunasar da mai shi kiran sallan, muhimmanci kiran sallan ko dai addu'an bayan kiran sallah.
Bayan kiran sallah.
Tayyib, ai shine dalilin waɗanda karatuttuka.
Amma ana wani fira, ana wani gaɗa daban, har a zo a gama kiran sallah ma bai san ma.
Allah iya muna, Allah sa mu dace da alkhairi. Amfanin waɗannan karatuttukan kenan, a buɗe ana karantawa, duk baki dai za a kai a nan wurin. Allah jikar Dr. Ahmad Ibrahim Bamba, wani lokaci aka iya jefo wani tambaya baya amsawa. Shi in kai wannan ranan sai ce, to ina mai tambaya lokaci kaza? To gashi nan an kai wurin. An taba tambayansa ina hukuncin salatul fatihi. Kaga a yau in na yi shiru ce ai bai da akida, dama yana tare da yan bid'a ne. To amma kuma ana karatun hadisi. To ran da aka kai wannan babi na salatin annabi, shikenan yanzu ga salatan annabi sai a ringa zubowa, a ringa zubowa, a ringa zubowa, a doko wanda ma ba na annabi ma sai a yi karatunsa a wuce, an warkar da al'umma. Ina fata mun gane. Shi yasa irin wannan insha Allah yana cikin littafi ya zo bi iznillah. Na'am. Amin.
Tambaya na shi ne, mutum ne kwanta rashin lafiya sai aka yi masa sabila. To ana cikin masa sabilan ne sai ya rasu.
Na'am.
Wannan kuɗin da aka tara nan, shin wannan ya zama gadon sa ne ko dai sabila ne kawai za a ba danginsa?
Mutum ne baya da lafiya, sai aka ringa neman taimako don a yi masa jinya, aka yi sabila, aka tara kuɗi. To ba iya an samu kuɗin da za a masa jinyan ba, bai kai wannan wurin ba sai kwan babu. To yanzu kuɗin da aka samu zai zamo gadonsa ne ko ɗaya za a yi? Saboda wa aka nemi taimakon? Kuɗin duka nasa ne, kuɗin duka nasa ne. Baka da hakki ka cire wani abu, ka taba wani abu a ciki. Idan ka taba ka ci haram, sai Allah ya tambaye ka kiyama. In ka ci wani abu a ciki, ka ci haram. Saboda shi aka nema ko? To a je a ɗamka ma ɗanginsa, kuma ɗanginsan magaɗansa, ba zallan dangi ba, don akwai dangi, akwai dangi, akwai wani dangin iya shiga hannunsa fofofau shi kiyama. Amma waɗanda suke kula da shi dare da rana, su sayar kayansu su masa jinya, su sayar kayansu su sai magani, su za a je a ba. Ba wai zallan sa ce ai wani ma ai kanin ba umman shi ne, ai wani kaza ne, a'a ba su ba. A je a ba su. In aka ba su kuma, su kuma ai dama su ma magaɗansa ne ko? To in ya mutu ya bar gado, in yana da ɗiya da mata, to za a raba musu da ainihin uwa ko za a raba musu. Wannan shine abin da ya dace insha Allah. Allah sa mu dace. Na ƙarshe
Malam, bisa kan wannan tambaya.
A kar wannan tambayan.
Ya bar iya biyu, akwai iyaye, mahaifansa suna nan tare.
Na'am.
Amma tsakanin dangin iyaye danginsa da matansa suna samun matsala kan batun kuɗi.
Na'am. Na'am.
So shi yanzu hanya neman wani malami ne zo ya tsaya ya raba wannan kuɗin da aka samu, ana so kada su zalunci matan nan da iyayenta.
To in ba nemo malami ba, ayin zalunci. In ma ba nemo malami ba, bayan an mutu abin da aka bari sai aka ce za a yi yanda aka ga dama. In dai ba nemo malami ba, to zalunci ne. Ko da malami ne cikin gida, ka san kai malami ne cikin gida, to har yanzu ba amintu da kai ba, ka nemo wani malami waje ka haɗu da shi, kai da shi ku raba. Ina fata mun gane ko? Saboda zaka iya yin zamiya, zaka iya wala Allah akwai wani abu tsakaninka da wani, shedan na iya ɗaukan ka. To doko wani malami ka hada da kanka, Ya so ku raba gado yadda Allah ya ce. Amma a ce za a ajiye wani ya doki kaza, ku kuna son kaza ko, to ku doki. Wani haka yayi fa. Eh, kai wannan ya maka, eh, to doki. To Allah ni ne wani addini kenan muke yi, kuma muna musulmai. Wajibi ne a samu malumma, aikin malumma ne, iliminsa kuma yana da wahala, ba kuma kowane malami ya iya ba. Wala ba kowane malami ya iya ba. Wasu sun azama kansu wasu ne ainihin masu rabon gado kuma shi, amma ka buɗe musu babi babi guda su hallale shi, wallahi ba su iya ba. Kuma su je su karɓi su yi caji su raba yadda suka ga dama. Ko muna kuma shi kuma sa kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.